Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne za mu fara leƙawa ne Gabas ta Tsakiya, inda abubuwa da dama suka faru, ko kuma in ce suna kan faruwa. A jiya Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Lebanon sun yi musayar wuta tsakanin su. Ƙungiyar mayaƙan Yemen ta dawo bakin aiki bayan ta je hutu na 'yan kwanaki, wanda ake ganin cewa dawar tasu na da alaƙa da zargin da yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman ya yi wa Isra'ila na kisan kiyashi. To kafin dai ku ji cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya rigaɗi ga Iran akan sake kai musu hari, har ma da cewa hakan na iya rusa gabaki da tattalin arzikinsu. A ƙarshe dai, cacar da mai kuɗin duniya na Elon Musk ya buga kan Donald Trump ta biya shi, arzikinsa ya ƙaru fiye da kima, sannan ya samu matsayi a gwamnatinsa. Kazalika za ku cewa ƙasar Rasha ta tura dakarun soja har guda 200 zuwa ƙasar Equatorial Guinea bayan da ƙasar ta fuskanci wani mummunan al'amari a ɗan tsakanin nan. Kafin bidiyon wani ma'aikacin gwamnatin ƙasar da aka saki yana kwanciya da matan mutane har guda 400. Labaran na tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A gurguje masu kallo na, ina neman wata alfarma a gurin ku. Wannan abokina ne, yana kasuwancin sai da sarakuna da azobuna da dai sauransu, kuma yawanci yakan sai da kayayyakinsa ne akan Instagram. Allah da ikonsa aka kori shafinsa na Instagram, yanzu ya rasa kwastomominsa, kwastomomi ba sa yarda da shi saboda ba da follower sosai. Shine ya zo gare ni da neman taimako, ni ma na zo gare ku ina neman taimako. Da Allah ku bibiye shi, ko followers 2000 ne a bashi saboda ya ci gaba da kasuwancinsa. Ga sunan handle ɗinsa na Instagram zai bayyana akan screen, sannan zan aje link da zai kai ku shafinsa na Instagram a ƙasan comment section. Dan Allah ku garzaya ku bibiye shi. Na gode. Har yanzu dai babu abin da ya sauya dangane da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza da Lebanon. Haramtaccen ƙasar ta Yahudawa na ci gaba da kai har-haranta zuwa ƙasashen biyu tare da ikirarin samun nasara. Sai dai a yanzu sun fi mai da hankali ne zuwa ƙasar Lebanon. A jiya Isra'ila ta kaddamar da sabbin hari kan babban birnin ƙasar Beirut. Sun kai hari zuwa wani gari da ake kira Sabab a kudancin birnin. Isra'ila ta ce wannan yanki na Sabab ya kasance dandalin ayyukan ƙungiyar mayaƙan Lebanon, sai dai ita ma ƙungiyar bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen mai da martani. Ta harba tawagar rokoki har guda 20 a cewar rahoto zuwa arewacin Isra'ila. Makaman kare sararin samaniyar Isra'ila sun iya tara wasu daga cikin rokokin, sauran kuma sun sauka inda ake so. Sai dai kamar yadda aka saba, babu rahoto dangane da mutuwar wani Bayahude. Bisa la'akari da yadda abubuwa ke tafiya tsakanin ƙasashen biyu, babu wata alama da ke nuna kawo ƙarshen yaƙin, balantana ma a batun tsagaita buɗe wuta. Duk da cewa babbar shiɗaniyar Amurka wai tana ƙoƙarin samar da yarjejeniya tsakanin ƙasashen biyu. Dan aikin Amurka na musamman zuwa ƙasar Lebanon ya yi kirarin cewa ana gab da samun tsagaita buɗe wuta a wannan rikici. Sai dai har-haren da ƙasashen biyu suka kai wa junansu a jiya bai nuna hakan ba. Ta gefe guda kuma ita kanta Amurka tana fuskantar nata matsalar, ba wai kawai a cikin gida ba, har a Gabas ta Tsakiya. Wato ƙungiyar Yemen. Ƙungiyar ta fitar da wata sanarwa a jiya inda ta ce ta yi nasarar kaiwa jiragen ruwan Amurka hari a yankin, a ciki har da wani katafaren jirgin ruwa mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama da ake kira da aircraft carriers mai suna USS Abraham Lincoln, wanda ke zaune a tekun Arabia. Zan samu ku sanarwar ƙungiyar a shafin mu Telegram saboda anan ba lallai bane su bari. Wannan al'amari dai ya nuna cewa ƙungiyar ta dawo bakin aiki bayan ta je hutu na 'yan makonni. Sun yi kirarin cewa sun kai wa jiragen ruwan Amurka hari a tekun Arabia da tekun Bahar Maliya, kuma ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta tabbatar da wani ɓangare na waɗannan har-hare. Ta shaida ɗaya daga cikin har-haren, ta kuma ƙaryata ɗaya daga cikin harin, ta ce bai faru ba. Sun yi kirarin cewa ba su da masaniya game da harin da ƙungiyar ta kai kan jirgin su mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama mai suna USS Abraham Lincoln da ke zaune a tekun Arabia. Amma kuma menene, wannan al'amari na nufin ƙungiyar ta dawo bakin aiki, ta dawo da ƙarfinta. Hari na ƙarshe da suka kai kan jiragen ruwa a yankin shine na ranar 25 ga watan Oktoba, yanzu kuma bayan kwashe tsawon makonni 2 suna hutawa sun dawo. Wanda hakan ya samu da wata tambaya. Shin daman suna jira a kammala zaɓen Amurka ne, ko kuma dai akwai wani dalilin? Wasu na ganin cewa sun samu ƙwarin gwiwar dawo da waɗannan hare-hare ne da ƙasar Saudiya. Masarauta ta sabunta kiranta na yin adawa da kisan kiyashin da Isra'ila ke wa 'yan uwan Falastinawa, wanda ya salwantar da rayukan mutane sama da 150,000, wasu sun jikkata, wasu sun ɓace, yawanci mata da ƙananan yara.
المشروعة وإحلال السلام.
Wannan shine yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman, ko kuma ko kira shi da MBS. A karan farko masarautar ta fito ta zargi Isra'ila da aikata laifukan kisan kiyashi kan al'ummar Falastina a Gaza. Wannan dai ya kasance babba daga cikin sukar da ƙasar Saudiya take wa Isra'ila tun bayan ɓarkewar wannan yaƙi. Na tsawon lokaci Saudiya bata ce kuma ba, saboda kafin a fara wannan yaƙi ƙasashen biyu Isra'ila da Saudiya suna kan hanya na daidaita alaƙa a tsakaninsu. Dole shi yasa suka yi shirin ɗan wani lokaci, yanzu kuma sun sauya akala bayan an kashe dubbannin jama'a a Gaza.
Kuma wannan ya nuna cewa a yanzu magana daidaita alaƙa tsakaninsu da Isra'ila ta ruwa, domin yaƙin na ci gaba da ɗaukar sabon salo, yaƙi nuna wata alama na ƙarewa, kuma Donald Trump gabe ke da shiga fadar White House. Ana sa ran cewa zai baiwa Prime Minister na Isra'ila Benjamin Netanyahu kore fitila ya ci gaba da tsula tsiyarsa a Gabas ta Tsakiya. Da haka MBS ba zai iya jure hakan ba, kila shi yasa yake ƙara buɗe muryarsa wajen suka Isra'ila kai tsaye, kuma bai tsaya a nan ba, ya fito fili ya goyi bayan Iran. Muna kira ƙasashen duniya su fara ayyukan da ya rataya a wuyansu na samar da zaman lafiya da tsaro ta hanyar dakatar da hararen da Isra'ila ke kaiwa 'yan uwanmu a Falastina da Lebanon, tare da tilastawa Isra'ila ta martaba 'yancin kan 'yan uwanmu Jamhuriyar Musuluncin Iran ta hanyar ƙauracewa kai harare cikin yankunanta. MBS na kira da zaman lafiya, yana so a dakatar da duk wasu har-hare har da wanda ake kaiwa kan Iran. Wannan mataki na ƙasar Saudiya dai an buƙace shi tun da daɗewa, sai a yanzu ne ta ga damar yin magana, wanda hakan ya nuna yadda al'amura suka taɓarɓare a Gabas ta Tsakiya. Amma ana sa ran cewa wannan mataki na iya tilasta ƙasashen duniya su yi abin da ya kamata, su matsayo Isra'ila lamba domin ta kawo ƙarshen wannan yaƙi. A tsakanin hakan kuma, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gargaɗi Iran game da sake kai musu wani harin. Jiya Prime Minister ya saki faifan bidiyo na saƙon gargaɗi zuwa gwamnatin. Ya buƙaci gwamnatin Iran ta ƙaurace rura wutar wannan rikici, inda ya ƙara da cewa muddin Iran ta sake kai wa Isra'ila hari, to hakan na iya rusa tattalin arzikinsu. Ku saurari wannan.
Regime
Gwamnatin Iran ta harbo ɗaruruwan rokoki manya da ƙanana kan ƙasa ta Isra'ila. Ina tantama, shin sun gaya muku nawa suka kashe a wannan hari kuwa? Ba wai cinka zan yi ba. Sun kashe dala biliyan 2.300. Wannan shine adadin kuɗin ku da suka kashe kan wani ɗan ƙaramin hari.
Money they wasted on futile attacks.
A wani yunkuri da Netanyahu ya yi, ya aika da sako zuwa ga al'ummar ƙasar Iran, ya buƙace su da su miƙe tsaye su nuna turjiya ga gwamnatinsu wadda take ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙoli na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei.
Another attack on Israel
Wani harin Iran ɗin kan Isra'ila cikin sauƙi zai rusa muku tattalin arziki, domin za su ƙara satan muku wasu biliyoyin dalolin. Ni na san cewa ba kwa son wannan yaƙi, ni ma haka, al'ummar Isra'ila ba sa son wannan yaƙi. Amma akwai wasu sojoji da ke saka iyalanku cikin haɗari. Gwamnatin Iran, wannan shine.
In grave danger. The tyrants of Tehran. That's it.
Netanyahu bai tsaya a nan ba, ya ƙara da cewa gwamnatin Khamenei ta fi tsoron 'yancin faɗan albarkacin baki da ƙarfin da mata suke da shi sama da Isra'ila.
The world has seen
Duniya kaɗan ta gani a ƙarfin da muke da shi, amma akwai wani abu guda da gwamnatin Khamenei ta fi tsoro sama da Isra'ila. Kun san ko menene? Al'umma ƙasar Iran. Yasa suke ɓata lokaci mai yawa da kuɗaɗe wajen kashe muku muradai, su kashe muku mafarkanku. Zan gaya muku cewa kar ku bari mafarkanku su mutu. Ina sauraron muryoyinku, mata, rayuwa, 'yanci, zan, zandagi, azadi. Kar ku yarda ku rasa ƙwarin gwiwa. Ku sa a ranku cewa Isra'ila da sauran ƙasashe masu 'yanci na tare da ku.
Zan, Zendegi, Azadi. Don't lose hope. And know that Israel and others in the free world stand with you.
Kamar da wasu suka sani, tashin hankali tsakanin Isra'ila da Iran ya kai wani mataki mai zafi ne tun a watan Afrilu, lokacin da Iran ta kai wa Isra'ila hari a matsayin martanin harin da Isra'ila ta kai kan ofishin jakadancin su da ke Siriya, wanda ya kashe musu wasu manyan kwamandoji. Haka a ranar 1 ga watan Oktoba, Iran ɗin ta sake kai hari zuwa Isra'ila a matsayin martani ga kisan shugaban ƙungiyar mayaƙan Gaza da Lebanon. A matsayin martani, ita ma Isra'ila ta yi kirarin kai hari kan kadarorin sojin Iran da makaman kare sararin samaniya su a ranar 27 ga watan Oktoba, duk da cewa gwamnatin ta Iran ta fito ta ce wannan hari bai yi wata barna sosai ba. Duka lokaci guda, Amurka na ci gaba da goyon bayan Isra'ila, har ma da yi wa Iran ɗan gargaɗi game da sake kai musu hari. Shugaban ƙasar Amurka mai shiga Donald Trump ya sha yin barazana ga Iran ɗin, kuma shine wanda ya haɗa wannan gobara a shekarar 2020, lokacin da ya ba da damar kashe wani babban kwamandan dakaran juya halin Jamhuriyar Musuluncin ta Iran. Donald Trump da Netanyahu sun kasance abokai na tsawon shekaru. Nan duniya na jira ta gani shin Amurkan za ta kare matsin lamba wajen nuna ƙiyayyata ga Iran idan Trump ya shiga ofishi ko kuma akasin hakan. Yanzu kuma mu tattauna kan babban attajirin nan mai kuɗin duniya Elon Musk, wanda ya kasance mai nasara na biyu a zaɓen Amurka bayan Donald Trump. Elon Musk ya ɗauki babbar kasada a wannan zaɓe, ya buga cacarsa da kusan gabaki da ƙarfinsa, kuɗi da kima. Idan Trump ya nasara ya nasara, idan ya faɗi ya faɗi. Wannan ita ce irin cacar da attajirin ya buga. Sauran abokan tafiyar tasu attajirai su sun bi sannu a hankali, kamar irin su mai kamfanin Meta Mark Zuckerberg da Jeff Bezos. Su ba su sadaukar da kansu ba gabaki ɗaya kamar yadda Elon Musk ya yi, ya kutsa kai tsaye ko a yi nasara ko a faɗi. Ya taya Donald Trump yaƙin neman zaɓe, wanda shi kanshi wannan abu ne da al'ummar ƙasar Amurka ba su taɓa tsammani zai iya faruwa ba. Yanzu kuma haƙar tashi ta yi ruwa, sadaukar da kan da ya yi da ƙasar da ya ɗauka ta fiya shi. Ya samu mukami a ma'aikatan ministocin Donald Trump. An ba shi shugabancin wata sabon ma'aikata da suka sanya wa suna Department of Government Efficiency, ko ku kira ta da DOGE.
Elon Musk ya shugabanci wannan ma'aikata. Ma'aikata ce da ta sanya ido akan ingancin ayyukan gwamnatin Amurka, waɗanda suka dace da waɗanda ba su dace ba, kuma rage kashe kuɗin da gwamnatin ƙasar take akan abubuwan da ba su dace ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin ribar da Elon Musk ya samu a wannan nasara. Bara mu duba sauran. Idan aka zo magana tsaba kuɗi kuma, ba a magana. Wula zaɓen ƙasar Amurka a ranar Talatan makon da ya gabata, 5 ga watan Nuwamba. A ranar zaɓe darajar dukiyar Elon Musk bata wuce dala biliyan 264 ba. Yanzu kuma dukiyar tasa ta ƙaru zuwa dala biliyan 319. Ya samu dala biliyan 55 a cikin mako guda kacal. Ku duba fa, dala biliyan 55. Tattalin arzikin wasu ƙasashe da dama a faɗin duniya. Kuma wannan ya same su ne kawai saboda wai darajar kamfaninsa ta Tesla da ya karu a kasuwar zuba hannayen jari da ake kira da stock market. Wannan ya faru ne bayan nasarar da Trump ya yi, duk da cewa shi ɗin maƙiyi ne ga motoci masu amfani da wutar lantarki irin su Tesla da kuma kamfanonin da ke kiran motoci a China. Mutane da dama a faɗin duniya sun shaƙa maƙudan kuɗaɗe kan kamfanin nashi na Tesla saboda sun ga irin aikin da Elon Musk ya yi a gurin. Ya halarci kamfen kamfen, ya tallata Donald Trump a shafukan sada zumunta, ya sadaukar da dala miliyan 118 a yaƙin neman zaɓensa. A taƙaice za mu iya cewa ya zuba hannun jari a yau kuma yana shan roman sakamakon. Abin bai tsaya a nan ba, saboda tsaba ƙaunar da Trump yake wa Elon Musk. A yanzu za mu iya cewa zama kamar wani ɓangare na danginsa. Wata jika Trump ne ce ta tabbatar da hakan. A kwanan ta saki wani faifan bidiyo da ta naɗa a ranar zaɓe. Wannan faifan bidiyo ya nuna gabaki ɗaya dangin Trump sun haɗu a gidansa domin shaida ƙidaya ƙuri'u a ranar zaɓe. A cikin wannan faifan bidiyo a hango Elon Musk da ɗansa X suna ɗaukar hoto da dangin Trump. A sama kan ita jika Trump mai suna Kai Trump ta wallafa na hoto da ta ɗauka da Elon Musk. A wannan hoto da ta wallafa ta yi rubutu da ke cewa yanzu Elon ya samu matsayin kawu a wurinta, wanda ke nuna cewa ko shakka babu Elon Musk ya zama dangi na Trump. Kuma ina da tabbacin cewa Trump ɗin zai taimaka wa Elon Musk ta ɓangare daban-daban a fannin ƙaruwar dukiyarsa, kuma kaɗan muka gani. Bayan kamfanin Tesla, Elon Musk na da kamfanoni daban-daban. Akwai SpaceX, akwai Twitter da ake kira da X a yanzu, akwai XAI, akwai Boring Company, sai kuma kamfanin Neuralink wanda ke kera na'urori na ƙwaƙwalwa. Kuma da dama daga cikin waɗannan kamfanonuwa na da alaka da gwamnatin Amurka, musamman ma wannan kamfani na SpaceX. A yanzu haka akwai wata yarjejeniya da darajarta ta kai dala biliyan 15 tsakanin kamfanin da gwamnatin ƙasar Amurka. Kamfanin na SpaceX ya samu wannan aiki ne daga ma'aikatar sararin samaniya ta ƙasar Amurka NASA da ma'aikatar tsaro ta Amurka Pentagon. Da haka me kuke ganin zai faru idan Trump ya karɓi ragamar ƙasar? Me zai hana shi ci gaba da shaƙa maƙudan kuɗaɗe cikin ayyukan da suke ƙarƙashin Elon Musk? Me zai hana shi cire duk wasu dokoki da za su yi wa attajirin illa? Ko shakka babu zai taimaka masa matuƙa, kuma ba wai kawai a cikin gida ba, har da ƙasashen ƙetare. Trump ɗan kasuwa ne, ya san yadda ake kasuwanci, ya kuma san yadda ake kulle yarjejeniya da ƙasashe daban-daban. A yanzu ƙasashe da dama ba sa amfani da motocinsu na Tesla saboda wasu dokoki da gwamnatin ƙasar suka kafa. 'Yan ƙasar sai dai su ga motar Tesla a TV. Trump zai iya taimakawa Elon ta wannan fanni. Ko shakka babu Elon Musk zai ci karansa babu babbaka a tsakanin shekaru 4 masu zuwa, muddin komai na tafiya daidai tsakaninsa da shugaban ƙasar. Rahotanni sun bayyana da ke cewa gwamnatin ƙasar Rasha ta tura dakarun soja 200 zuwa ƙasar Jamhuriyar Equatorial Guinea, wacce ke zaune a tsakiyar nahiyar Afirka, domin kare gwamnatin shugaban ƙasar mai shekaru 82 a duniya, Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. A cewar rahoton, watanni 2 kenan da zuwa dakarun sojin Rasha a ƙasar ta Equatorial Guinea. An imanin cewa wasu daga cikin sojojin sun fito ne da ƙasar kawancin Rashan Belarus. Sojojin sun kasance wani ɓangare na ƙungiyar Africa Corps, wacce aka fi sani da ƙungiyar Wagner, wacce a yanzu take ƙarshen ikon gwamnatin Rasha, tana aiki a yammaci da tsakiyar nahiyar Afirka. An ajiye wasu daga cikin sojojin ƙasar na Rasha a babban birnin ƙasar Malabo, wanda ke zaune akan wani tsibiri a gaɓar tekun Guinea. Rahoton ya ƙara da cewa an ajiye sauran sojojin a birnin Bata. An imanin cewa sojojin na Rasha sun je ƙasar ne domin bayar da horo ga dakarun da ke kare gwamnatin ƙasar, wacce ke ɗauke da mutane miliyan 1.700 kacal. Babban manufar sojojin Rasha a ƙasar dai shine kawar da duk wata barazana gwamnatin ta Equatorial Guinea. Shugaban ƙasar dai mai shekaru 82 ya kasance kan karagar mulki tun bayan ƙwace mulki da ya a wani juyin mulki a shekarar 1979. Sannan ya kasance shugaban ƙasar tun daga shekarar 1982. Ya kasance ɗaya daga cikin shugabanni mafi daɗewa akan karagar mulki a duniya. Ya tsallake yunkurin juyin mulki kala-kala a baya, sannan a baya bayan ne ya ƙarfafa dakarun da ke kare gwamnatin tasa da soji daga Isra'ila da Morocco. Bugu da ƙari, an imanin cewa yana renon ɗansa mai suna Teodoro Obiang Mangue domin ya gaje shi. Ɗan nasa da ya ƙarin suna musamman a ƙasashen yamma. Shine mataimakin shugaban ƙasar a yanzu haka, ya kasance ɗaya daga cikin mataimakan shugabannin ƙasashe mafi arziki a duniya. Tun da daɗewa gwamnatin Amurka ta sanya masa ido, ta tuhume shi da laifuka kala-kala, ta bincike shi, ta ƙwace kadarorinsa, ya ƙara zuwa ya sayo a gidauniya. Har ma da takunkumi da gwamnatin Amurkan, Faransa da Jamus bisa laifin wadaƙa da kuɗin ƙasar da kuma karkatar da maƙudan kuɗaɗe. A yayin ziyarar shugaban ƙasar na Equatorial Guinea zuwa Rasha a watan Satumba, ya yi godiya ga shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin bisa yarda da ya tura sojinsa zuwa ƙasar.
Al mismo tiempo.
Zan so in bayyana godiya ta ga babban abokina Vladimir Putin bisa tura sojojin da ya zuwa ƙasata.
Waɗanda ke ba da gudunmawa wajen ƙarfafa tsaron ƙasarmu. Kuma wannan na da muhimmanci saboda Equatorial Guinea ƙasa ce da ke fuskantar barazana. Amma mun iya tsallakewa kuma muna ci gaba da tsallakewa. Muna godiya da goyon bayan da al'ummar mu suke nuna mana. Kuma al'ummar ƙasa ta sun karɓi dakarun Rasha hannu bibbiyu. Ina fatan hakan ya taimaka ƙasar mu ta fuskar tsaro.
De nuestro país.
Labarin kasancewa sojin Rasha a ƙasar dai ya zo ne bayan da duniya ta tsinci wani labari mara daɗi da ƙasar ta Equatorial Guinea. An saki faifan bidiyo har guda 400 na wani babban jami'an gwamnatin ƙasar na kwanciya da matan mutane. Waɗannan faifan bidiyo sun yawo matuƙa, musamman a shafukan sada zumunta. Daga cikin matan da ya kwanta da su akwai matar kawunsa, akwai kanwar shugaban ƙasar, akwai ɗiyar shugaban 'yan sandan ƙasar da matan ministoci da dama. Wannan al'amari ne ya jefa gwamnatin ƙasar cikin yanayi na ɗarɗar. Bidiyon sun zubar da mutuncin gwamnatin ƙasar da ita kanta ƙasar a idon duniya. Hakan ya tilasta gwamnatin ƙasar ɗaura ɗamara yaƙi da zina a ofisoshin ma'aikatan gwamnati. Kazalika, labarin kasancewa sojin Rasha a ƙasar ta Equatorial Guinea ya zo ne 'yan kwanaki kaɗan da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya alƙawarin taimaka ƙasashen Afirka ta kowane fanni a wani taro da ya jagoranta wanda ya gudana a birnin Sochi na ƙasar. A tsakanin 'yan shekarun da dai Moscow na ta ƙara kusanci da ƙasashen Afirka domin faɗa tasirinta a nahiyar bayan ta fuskanci wariya daga ƙasashen yamma sakamakon yaƙin da take da Ukraine. Bugu da ƙari, waɗannan matakai da Putin yake ɗauka sun kasance wani ɓangare na yunƙurinsa na samar da zaɓi na biyu ga duniya a fannin ƙarfin iko, wato world power. Yana ƙulla yarjejeniyoyi kala-kala da ƙasashen na Afirka, kama daga makamai, tsaro, kasuwanci, tattalin arziki, yanzu kuma an fara maganar makamashi. Kazalika sun dawo da ofisoshin jakadanci da dama da suka daina aiki a ƙasashe daban-daban a faɗin nahiyar Afirka. Duk da sunan samun sabbin ƙawaye, a yayin da ƙasashen yamma ke shan baƙar wuya a yunƙurinsu na mai da faɗaɗin saniyar ware a duniya. To masu kallo, duka duka dai an na kawo ƙarshen labarin namu ne. Me za ku iya cewa dangane labarin? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ya cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.